Wallahi mai gida, ka ci amana na, baka taɓa sani abu na kima ba, wannan ma da ƙyar na yi.
Me kika bashi, Ladidi, me?
Ba kai kace in bashi abin da ka ci jiya da daddare ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ni baƙo ne wallahi malam, tun jiya ban ci komai ba. Shi ne nake so dan Allah a taimaka min da abin da zan samu in sa a baki ko menene.
Tunda dai kai baƙo ne.
Eh.
Ka shiga gidan nan ka ce ina Ladidi.
Eh.
Ka ce Malam Hudu ya ce abin da na ci jiya.
Eh.
Da baka ka ci.
Abin da ka ci jiya?
Da daddare.
To na gode malam.
Yawwa.
Cikin gidan nan zan shiga.
Eh.
Malam, wai kai kace a bashi abin da ka ci jiya da daddare?
Haba Ladidi. Ladidi, shi zo zan gaya miki cewa in ina lazimi ba ana son ana damuna, Ladidi.
Malam, baƙo ne fa ya zo kuma ya ce abin da ka ci jiya da daddare shi za a bashi.
Je ki bashi abin da na ci jiya. A'a. Wai lazimin ma ba za a baka gaye shi cikin salama ba.
Malam, na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ga wannan 1000 ne. Ta al'amfana, na gode.
Qalu inna lillahi. Anya ina ba a yi aika aika ba kuwa. Ladidi! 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 Ladidi, ina kike? Ke, me kike kuka don ubanki?
Wallahi mai gida, ka ci amana na, baka taɓa sani abu na kima ba, wannan ma da ƙyar na yi.
Me kika bashi, Ladidi, me?
Ba kai kace in bashi abin da ka ci jiya da daddare ba?
Abin da ya ci da daddare. Akan shinkafa da mai da yajin da kike kuka?
Ni ba shinkafa da mai da yaji na bashi ba, abin da ka ci jiya da daddare na bashi.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ci amana na, Ladidi. Tafi gidan ku dan uwanki.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma in Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.